Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri namu mai suna Don Matasanmu. Shiri ne da zai dinga tawo muku da muhimman al'amura da suka shafi rayuwar matasa. Shirin namu na yau, wanda ni Fatima Badamasi Ishaq zan gabatar, zan yi magana ne akan muhimmancin ilimi ga matasa. Ku dakace mu. Idan aka yi magana akan neman ilimi, ba wai ana magana ne akan ɓangare ɗaya ba, a'a, ana magana ne akan both Arabic da English. Domin da su ne za mu inganta rayuwarmu ta duniya da lahira. Kuma zan iya cewa su ne abokan rayuwa gaba ɗaya. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan muhimmancin neman ilimi sun kasance marasa adadi. Zan kawo mana kaɗan daga cikinsu. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Bi ma'ana, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wanda ya bi wata hanya yana mai neman ilimi a cikin wannan hanyar, Allah subhanahu wa ta'ala zai sauƙaƙe masa hanyarsa zuwa aljanna. Wa qala nabi aidan: ugdu aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban wa la takunil khamis fatahallak. Bi ma'ana, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ƙara cewa ka zama malami ko mai neman ilimi ko mai sauraron ilimi ko mai son ilimi, kada ka kasance cikin na biyar, za ka hallaka. Ina fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ilimi mai amfani, ya sa mu kasance masu aiki da ilimin namu, domin ilimi da aiki a tare suke tafiya. Idan babu ilimi, to haƙiƙa babu aiki, haka zalika idan babu aiki, to tamkar ma babu ilimin ne. Ilimi da aiki kenan. A nan na kawo ƙarshen wannan shiri namu, Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji. Ni Fatima Badamasi Ishaq nake cewa, bisalam.